Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki.
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Kuke idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba asibiti na bane.
Ba haka bane Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a sai huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai bulla.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Don haka a duk inda kake, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama mai yawan wato bautar Allah, ka kiyaye kar ka haɗa Allah da waninsa a cikin bauta. Duk inda za ka yi a duniya, ka tsaya kana mai ƙasƙantar da kanka, kar ka yi dinga tafiya kana alfahari, kana fankama, kana fangima, duka ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Don haka Allah ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma gurare da yawa. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam zuwansa ya zama muhimmin abu a duniya, domin ya zo duniya lokacin da take duhun kafirci, lokacin da take cikin duhun jahilci, lokacin da mai ƙarfi yake kwata daga hannun mara ƙarfi, lokacin da mai ƙarfi yake ƙwace wa marayu kayansu, lokacin da ka haifi ya mace ma abin kunya ne a gurinka sai ka ta girma ka je ka binne ta, lokacin da ake bautawa gumaka, lokacin da ake bin wato waɗansu hanyoyi na banza na wofi da shaye-shayen giya da zinace-zinace suka zama abin alfahari ga gare mu. To Allah ta'ala da ike shi miji kan bayansa ne a irin wannan cikin kukumin Allah ya aiko ma'aiki Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da izo duniya duk da ɗauɗimi alaihi salatu wasalam, shekara 23 kacal yayi a rayuwarsa ta risala, amma babu inda musulunci bai je ba a duniya, ba inda musulunci bai je ba a duniya. Me yasa? Saboda ƙarfin ikon Allah da ya zo ya toshe hanyar kafirci, ya rusa gumaka, ya rusa bautar gumakan, ya hana zalunci, ya hana kashe 'yan mata dan an haife su wai ana ganin abin kunya ne, ya hana duk irin barnar da kafiran Maka da sauran kafiran duniya suke yi. Allahumma salli wa sallim Wa akrimu an'im ala hadha an-nabiy al-karim an-nabiy al-awwab khairu man sama wa qama wa anfaqa wa tasaddaq Muhammad bin Abdullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah madaukakin sarki ya sauka ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Qawlan thaqila, domin za mu saukan maka da wani zance mai nauyi. Maƙiyanka ko masoyin da kake ganin son ka yake zai juya yana kinka. Wanda ba ta zaton zai gaba da kai zai juyo kanka yana gaba da kai, saboda muhimmancin abin da Allah zai sauka mana Alkur'ani. Amma cikin shekara 3 sai da ya ɗau shekaru kusan 13 sallallahu alaihi wasallama yana ganin azaba iri-iri daga mutanen Makka. An zo an zuba masa kaya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Matar wani daga cikin yan uwan mahaifinsa tana bin sa, in ya faɗa sai ta ƙaryata shi. An zo ina sallah an ɗauki mahaifar raƙumi an ɗora masa aka alaihi salatu wasalam, walam ya qadir ahadan min almuslimin ala izalataha, babu wanda ya sami iko ya gusan masa da ita. Abubuwa da yawa idan ka ji irin sabarhu wa adawatu Quraish lahu sallallahu alaihi wasallam, wato haƙurinsa da kafiran Qurayshawa, sai wani abu ya kama ƙaiƙayi a cikin zuciyarka. Abu mafi muhimmanci, mafi dacewa gare mu, mu yawaita salati gare shi, mu yawaita bautawa Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, mu faɗa, mu aikata abin da ya faɗa, kar mu aikata abin da wani ne ya ce shi a karan kansa. A'a, matsawar abu bai biyo ta kan harshen manzon Allah ba to ka karbu da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Woman leader, ina so ki je ki tara min 'yan jagaliya marasa mutunci. Woman leader, a shirye nake da duk abin da aka ebo zan rungume shi. Kuma ina so in jaddada miki, in gaya miki, zan ƙara miki ƙarfin gwiwa da ba kya tunani. A zuban mai da mutuncin sa, woman leader.
Allah ya baki nasara, wannan ai aikin mu ne, mun iya mun saba.
Kan na sake na ga kuskure, woman leader. Magana ce ake yi ta kayan aiki. Ga kayan aiki nan na baki, a je a ci gaba da yi min aiki.
Farar uwa maganin kukan yara, kin yi taki kin yi ta uwar yaro, Allah ya ƙara miki nisan kwana.
Woman leader, kada in samu kuskure. Kan in samu kuskure a ci mutuncinsa. Duk gidan rediyon da aka kunna ji za a yi ana mai yarfa, har ciki yake yi wa mata a tsoron gidansu da. Duk ki faɗa. Kar ku ji tsoro, duk wulaƙancin duniya da kuka sani ku tattaro ku ɗora mishi a kansa. Ni ina da ƙarfi da fawon mulki da duk abin da yake gadara da shi zan yi maganin shi, zan sauke mishi. Wallahi ba wanda ya isa ya ja da mu.
Wallahi ko idan na zauna in gaya maki sai in ga abin kamar wasa. Ba a ce next week, wannan sati mai zuwa, wai shi kenan yarinyar nan ta gama makaranta, ta gama digiri.
Ni ma wallahi abin ganin shi nake kamar a mafarki, ikon Allah kenan.
Ta Allah alhamdulillah. Allah alhamdulillah.
Allah abun godiya.
Amma ni a da tunani na yadda nake kallon al'amarin shi ne, idan ta gama wannan digiri din, me zai hana ba za ta ɗora ta yi zarce ba kawai in yi so ta haɗa da master digiri ɗin ta a san ta gama, an gama zancen an wuce wurin.
Ni kuma a nawa fahimtar da san samu ne da ta samu mijinta ta yi aure, kaga ko a gidansa sai ta gama masters ɗinta ko?
To gaskiya ne.
Ka san yanzu rayuwar ta sauya, ba irin lokacinmu ba. Abubuwan da yake cikin zamani yayyawa, 'yan mata mafi yawancinsu ba sa iya haƙuri su riƙe kansu har sai sun yi aure. Kaga kuwa abin sai addu'a.
Wato zancen ki gaskiya ne da to. To amma wai daman ni abin da nake kallo, a tun da dai ba tana da wani tsayayye ba, in tana da wani tsayayye shikenan sai ya mata aure, in ya so can shi ma ya je ya karata. Dan dai kin san ni fa ba zan yi mata auren da ba ta so ba, zan mata tilas ba.
Gaskiya ne, kai ma ka san yadda muke son wannan yarinya tamu, ba za mu ba ta wanda inda za ta je ta sha wahala ba. Insha Allahu.
Daga Dina.
Amma yau ku jaraba nan ta yi masifar wuta.
Wallahi ta yi kyau amma.
Wallahi ke dai na lura da ke, wallahi ba kya son karatun da.
Ayo, ai ni kaina da kake ganin nan ba na gane komai.
Wai baki karatun jaraba
ba? Abin da na karanta. Kawai dai gashi nan dai ina ta gani ne dai abin da aka yi.
To amma dai wai to ke ko irin dan rubuta isko ɗin nan duk baki ba.
Rubuta ina zan rubuta to?
Wala ta bashi. Ka zame ne abin da nake so da kai gobe saboda casar da kakka sake ka sa wani manyan kaya.
Ah, ni ba zan rubuta ba, zan yi wannan wahalar ba kaji.
To kwana ne a nan a ƙarƙashin
Na'am ƙawa. Ya gida? Ya karatu?
Alhamdulillah. Allah ya taimake mu, duk dai ƙarshen dai wahalar nan dai ta zo ƙarshe.
Shikenan ka gani kowa sai je ya cilin ɗinsa.
Akwai party.
Yau a kai za ta fashe fa yau.
Ai na gaya miki. Eh gayan nan ai amma ni fa kin san yunwa nake ji.
Daga dina, daga dina.
Ina son ki sa a ranki cewa ni masoyinki ne. Sannan ki sa a ranki cewa duk abin da ya faru da ki ba zan iya rabuwa da ke ba. Na shirya zan yi rayuwa da ke tun daga nan gida duniya har a lahira.
Na yi alkawari dukan yanayi ko ina haɗari ba zan bar ki ba.
Allah na, bismillah, duk na bi na gaji. Yanzu na dawo daga unguwa, na ga dai kafin in shiga in je in yi wanka, ya kamata in zo in same ki mai magana. Duk dai da ban saba shigowa ɗakin ki da daddare ba. Amma ya kamata in zo in same ki mai magana da ke.
Amma momi lafiya, wannan wace irin magana ce kika zo yanzu da daddare ne?
Lafiya kalau, daɗin ki ne ya ce in zo in same ki. Idan har kina da saurayi, to ki sanar masa da cewa ya turo magabatansa. Idan kuma ba ki da shi, sai ki faɗa min in je in same shi in mishi bayani, shi ya san yadda zai yi.
Amma mami ai kin san ina da wanda nake so.
Ke yarinya ce, baki san maza ba tukunna. Ki dai daɗa jaddada mishi, ki ji abin da zai ci.
Tam insha Allah.
Good night.
Oh, so yayi karko auren maza a
Husna, duk wani gata da ya kamata a ce mahaifi ya yi wa ɗansa daidai gwargwado, ni da mahaifiyarki mun yi miki. Mun baki ilimi na boko da na Muhammadiya, mun yi miki tarbiyya, babu abin da kika nema kika rasa daga gare mu. Kin buƙaci mu sai miki mota, an siya miki mota. Kin buƙaci a gina miki gida, an gina miki. Abu ɗaya da kika rage mu wanda ba mu san ina kika sa alƙiblar ki ba ko ina alƙiblar ki ta kalla, shine wani abu da na tattauna da mahaifiyarki wadda nake tunanin bayan na fita za ta tambaye ki. Kuma ina fata za ki ba mu amsa ingantacciya. Kin ji ko mama na? Ni zan fita, doctor.
To barista. Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
Allah lafiya da
To masha Allah.
Oh, so yayi karko auren maza a yau kin.
Ya haka? Da gane ki tashi mai magana.
Ni mami ki ƙyale ni shi daban da haukan cinye ki.
Kina ji na? Mun yi magana da babanki. Ya kamata a ce kin fiddo da miji an miki aure. Kin yi shiru. Na san babu dama, na san babu dama. Dan da kina da shi na tabbatar sai kin faɗa min. Yanzu dai ya kamata ki fidda miji a ɗaura miki aure da shi. Saboda yanzu kin girma, tsayi ma har ya kai ɗaya cikin gida, ki sa ɗan kwali in sa ɗan kwali. Gani ga ki gandan gandan a cikin gida ba daɗi haka, wanda ki tafi ke ma gidan mijinki ko?
Na yi alkawari dukan yanayi ko ina
Yawwa. Gashi. Haɗa sai ki cire katin, sai ki cire kuɗin a katin.
To, miƙo katin.
A'a. Ba na baki kati ba, ki cira kawai a ciki.
A baka ban kati ba.
A'a. Kamar ya ban baki kati ba.
Kamar yadda na je gaya maka mana baka bani kati ba.
Kin ga da Allah baiwar Allah, da Allah saurara da Allah. Ya zan baki kati in je in ɗauko kayan dawo?
Kuma kina gaya min ban baki kati ba, kamar ya ban baki kati ba.
A'a, kamar yadda ka ji na gaya maka, baka ban kati ba, me za mu yi da katin ka?
A'a. Okay, kina nufin cutar ki zan yi kenan.
Masu cutan ka ba suke da shi? Ai masu cuta ba su da kama.
Kin ga baiwar Allah, da Allah tsaya da Allah. Kai kire na min hankali da Allah. Ba ki isa ki buɗe min ido ba. Idan na ga dama sai in tara muku jama'a a nan gurin.
Ka tara mana jama'a? Nan ka gaya maka kamata zaka tara mana jama'a mu ƙyale ka?
Kin ga baiwar Allah, ba wasa nake yi ba. Ki ciri kuɗin ki ki bani kati na.
Da Allah ya bani katin sa? Kaga malam.
A to yalla bai, lokacin da aka bayar kai ka sani ne? Wani ai shaidar zirce, haba malam.
Kaga malam. Mu mun fa san irin ku. Ƴan ƙarya da ba su da ko sisi su zo su yi ciniki su ce za su sai kaya ba su da ko sisi. In za ka fito da kati ka fito da kati, in kashi za ka bayar ka bayar da kashi, in baka da ko sisi ka kama hanya kai tafiyar ka.
Yan ƙarya, mu ne yan ƙarya?
Gashi kuwa?
Mu ne yan ƙarya da haka zaki fake ki cuce ni?
Mu ne ƴan ƙaryan mana. Mun san irin ku ai.
Habib,
Ba ko sisi.
Kin ga a'a. To
ba dai da ka ake wannan hayaniyar ba.
wallahi da ni ne ashe kan garai.
Ɗan minti ɗaya.
Kina ji eh?
Ɗan minti ɗaya.
Kaga idan ba za ka sayi kayan nan ba zan sa a maida su inda ka ɗauko.
Ina zuwa, bari mu gama magana da ita. A'a. Suna kenan ashe kan gare ne.
Gashi nan ko tunda muka ga makaranta ko nema na baka kuma ka san gidanmu.
Wallahi wai wannan ce ni ma kin ga za ta rena min hankali. Wai fa na bata kati ba, tana gaya min wai ban bata ba.
Anya ka bata kati, na san halinka iya wayin wa ciki na san baka bata katin nan ba. Kuma baka bata komai ba.
Ki bar wannan magana, kin san ni ciki da waje da Allah ki bar wannan magana.
Allah ya shirya ka, ba za ka canza halinka ba ne. Mu je ka.
Eh?
Mu je.
Biya ki? Kin ga fa ni fa karki sa fa ta rena ni fa gaskiya fa.
A'a, mu je mana kai. To kana da kuɗin ne? Da shi ku haɗa.
Kin ci sa'a, barin gaya miki, wallahi kin ci sa'a. Ki ce wai ba a baki kati ba. Yanzu haka katin ma yana nan ƙasa ya faɗi, ki duba.
Ba POS? Ina POS ɗin? POS.
Ke kuma wallahi gaskiya baki kyauta min ba, magana ta gaskiya baki kyauta min ba. Irin wannan ma ai sai ta ɗauka cutar ta zan yi.
Ka je tukunya ka ba da gayu ka ba da maza. Mace ta zo ta biya maka kuɗi?
Ke ni fa barin gaya miki, in na ga dama sai mu da ku a nan fa.
A ni ba za ka da kuɗin ni ba.
A to ai na ga yadda kike yin abubuwa ne kamar ko zaki iya fitowa ni rigima.
Ai dama dan ban ka zo kai ka kwata ka ga ba hali shine ka dan ka fake ka je ka ɗauko ka sa a leda.
To yanzu ke dai tunda na baki ki ƙyale shi ki cira.
Shine kawai ai ke kika janyo mun wallahi. Wannan ta isa ta gaya min wannan maganar ne.
Eh, mu bi duniya a hankali kar mu raina ɗan adam. Arziki da ƙyalƙyale duk nufi na Rabbi ne, wanda za ka raina wata rana babba ne. Komai ka mallaka a rayuwa kyautata mutane. Domin akwai mutuwa za ta zo gare ka ko ka so ko baka so ba. Ka so mai son ka kar ka ƙi shi baka san da mai zai zo ba. Eh, mu bi duniya a hankali kar mu raina ɗan adam. Arziki da ƙyalƙyale duk nufi na Rabbi ne, wanda za ka raina wata rana babba ne. Komai ka mallaka a rayuwa kyautata mutane. Domin akwai
Wai ke kin san wa na gani a ƙofar gida?
A'a, wa kika gani?
Awal ɗinki na gani a ƙofar gida yana zance da wani maƙociyar nan taku da gidan malam.
Ban gane Awwal ba kuma. Wani Awwal ɗin?
A'a, to Awal ɗinki guda nawa ne? Awal ɗinki dai guda ɗaya.
Da maƙociyarmu. Ina zuwa.
Ƙwarai mako.
Matsala.
Ai mana ya kamata a ce su baka.
Waye yake kiran ka ba za ka ɗaga ba?
Bar wayar kawai, kin ji.
Baya ɗaukan waya. To shi kenan.
Kai.
Baba ne ke ta kira na, ya sa ni wani aiki ne ban yi ba, shi yasa ba na son na ɗaga wayar, dan idan na ɗaga ban san me zan ce mishi ba. Zan zo na tafi.
Amma dai ka san ba dan daɗi yake kiran ka ba, babu yanda za a yi ka tafi.
Ki yi haƙuri, next time idan na zo zan daɗe miki.
Ka san dai yau ka min alƙawari wuni za ka yi a guri na ko?
Ke kin cika raki, na ce ki yi haƙuri. A'a.
Kin ga yana kira ni.
To ki sauri ki daga ki ji me zai ce.
Hello? To. Wai gashi na yana zuwa.
To mu je falon na jira shi.
Na yi alkawari dukan yanayi ko ina haɗari ba zan bar ki ba.
Makiya ki ba da waki. Kin yi zama kwaloluwa kin ba da kasa.
Salamu alaikum.
Me tsakaninka da 'yar gidan Malam Muhammadu, babban makocinmu? Magana nake maka kayi shiru kana kallo na.
Wannan dalilin yasa duk kike wannan hucin?
To ka ji ka, me kake so ta yi? Ka fi so ta zaunar da kai ta dinga maka dariya ko kuma ta nuna maka babu komai?
Yar uwata ce.
Ta yaya aka yi ta zama 'yar uwarka? Tun da muke da kai baka taɓa faɗa min ka san wata a nan unguwar ko kuma wata 'yar uwarka bace. Ta yaya aka yi ta zama 'yar uwarka?
Ni ba ban san kin santa ba.
Kamar yaya? Amma ai ka san ina magana da ita.
Haka ne.
Abul, karka ce za ka yaudare mu. Gwara ka fito ka gaya mana gaskiya. Ba kai na gani yanzu a ƙofar gidansu a tsaye ba?
Ni ne.
To wannan dalilin ne yasa.
Kwantar da hankali.
Kamar yaya na kwantar da hankalina? Yanzu kai ka rasa wacce zaka nema sai ƴan unguwanmu, kuma sannan ƴan unguwanmu ma wanda ubana ya fi ubanta komai da komai zaka je ka neme ta?
Haba baby. Kin san babu yadda za a yi na neme ta. A ce kuna unguwa ɗaya ka sannan na zo na nemi budurwa kusa da gidanku, kin san wannan aikin fuska ne. Ba haka nake nufi ba. Babu komai tsakanina da ita.
Ai barkaji, ko ma menene kai ne ka ja na fara tunanin wani abu a tsakaninka da ita. Ka gani fa tun farko fa ba ƙaunar yarinyar nan nake ba, kuma wallahi yanzu abin ma ya ƙara ninkawa ninkin ba ninkin tunda ta kula min miji.
Dan Allah, ayi haƙuri dai, a ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, kun je.
Ka san dai ba za mu daɗe muna kiwon soyayya wata ta zo ta ƙwace daga sama ba ko?
Na sani.
Na yi alkawari dukan yanayi.
To yanzu ba ni labari da ka je gurin ta me ya faru?
Kuma dai?
Eh.
Ke ba.
To. Kina ji baby?
Kika bari ni kin sariya kuma ya ga ba zan iya ba.
Assalamu alaikum.
Suna.
Ka wani zo ka zauna a nan sai ka ce wani bako.
To ina haka ne saboda tsaro. Kin san sai da tsaro fa.
Lala zo mu je. Ka zama dan gida ai.
To shikenan mu je.
Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Da. Kai haka ake ansan baki? Ba za ka kai ni ciki ba?
Wai dai waya da muke.
Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba da Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Man kada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku?
Mai hekara.
Kuku.
Chief security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
Ni to ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala ha Chief security. Kai ba san ƙarshe shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Kan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.